Zo ku ji abin da Brigadier Tukur Gusau ya ce akan mutuwar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a jihar Sokoto.
Rundunarmu da ke aikin kawo zaman lafiya da muke kira Operation Fansan Yamma, wadda aka kirkiro domin kawo zaman lafiya a arewa maso yamma, sun samu labarin cewa akwai sansani na 'yan ta'adda a tsakanin garin Gidan Sama da kuma Runtuwa a ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. Bisa ga wannan bayani da muka samu, mun yi ƙoƙari mun tantance wannan bayanin, mu tabbatar cewa ba a samu kuskure kan aiki da muke so mu yi ba, ko kuma a samu kuskure kan wannan bayanin da aka kawo muna. Saboda haka ma aka ɗan ɗauki ɗan kwanaki kafin a shiga wurin. Daga baya aka tabbatar cewa lallai 'yan ta'adda suna amfani da wannan wuraren domin gallaza ma jama'a. Bisa ga wannan, sojojinmu na sama da na ƙasa suka shirya operation, aka shiga wurin, kuma aka sa'a an same su a lokacin, kuma aka saka masu wuta daga sama. Daga baya sojojinmu na ƙasa su kuma da suka shiga suka tabbatar cewa lallai wannan wurin da aka harba daga sama wuri ne mafaka ta 'yan ta'adda, kuma an same su da yawa, an kashe su da yawa, sun babbake wasu, ba ma iya gane gawakin mutane ba.
Ranka ya daɗe, ya aka kuma harin ya shafi mutanen da babu ruwansu?
Kamar yadda na gaya maka, mun samu wannan bayani 'yan kwanaki da suka wuce kafin ma ranar da aka kai wannan hari, amma aka tsaya domin a tabbatar cewa ba a yi wani abu wanda zai shafi wanda a tabbatar cewa wannan wurin wurin 'yan ta'adda ne, mafaka ce ta 'yan ta'adda. Kuma ko da yaushe muna bayani, a duk lokacin da kaga 'yan ta'adda inda kake, garin da kuke, to ku kawo rahoto, because in muka samu labari muka shiga wannan garin, to kai ma fa abin da ya same su zai shafe ka, because abokin barawo barawo ne. Bai yiwa ka aje mai laifi a gidanka yana laifi, yana faɗa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, sannan kuma ka ce in an zo a ɗauke shi ko kuma in hukuma za ta yi aikin ta kan shi, ka ce kai abin ba zai shafe ka ba.
Sannan me za ka ce kan zargin da gwamnatin Nijar ta yi wa Najeriya?
Mu dai abin da muke cewa shine babu wanda ke amfani da mu. Muna da sharuɗin aikin mu kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ya faɗa da kuma tsare-tsare namu na aikin soja, kuma su muke bi. Babu wani wanda ya zo ya ce mana ku je ku wani abu wanda bai dace ba domin ya shafi martaba ko kuma tsaron wata ƙasa. Abin da muka sani shine aikin mu da tsarin mulki ya ba mu dama shi muke yi, ba wanda ke amfani da mu domin ya cimma wata manufa ko ta siyasa ko ta wani abu daban. Aikin mu shi muka samu gaba. Amma kaga lokaci ne na siyasa, mutane suna da ra'ayinsu, sannan kuma akwai abubuwa na hulɗa na tsakanin ƙasa da ƙasa wanda mu gaskiya ba za mu so mu shiga cikin waɗannan maganganun ba. Amma abin da ya shahe mu shi za mu martani bai da martani akai. Akwai hukumomi na gwamnati wanda ke da alhakin hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, yana ganin suna da aiki a nan, su ya kamata su mayar da martani kan wasu maganganu da aka yi. Amma ni da abin da zan tabbatar da 'yan Najeriya shine babu wanda ke amfani da mu, ba kuma wanda ya sai amfani da mu.
To a taƙaice dai ya ce wannan gari mafaka ce ta 'yan ta'adda, yasa suke ta shelan cewa 'yan ta'adda suka shigo gari ko makamancin haka ai ƙoƙari a sanar. Babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan ita ce, shin me za ku ce tattare da bayanin Brigadier Tukur Gusau? Allah ya sa mu dace.